Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya. Ana iya bayyana wannan matsayin na shugabannin ECOWAS a matsayin fargar jaji?
Eh, wato taro irin haka yana da kyau, kuma zancen fargar jaji ba haka ba, kai ka sani kamar ɗorawa suka kan abubuwan da suke tuntuɓa juna a kai. Amma abu mahi a'ala, me ya kawo matsalar tsaron haka kai ga taɓarɓare kamar yadda ake samu haka? Akwai matsaloli da dama, galibinsu wasu daga cikin gidajensu ne waɗannan ƙasashe. Sannan kuma sai ya kasance zamani ya kawo siyasar duniya, kaga ɓangare na wannan Afirka ta Yamma kusa akwai ƙasashe uku ko so da suka bar ƙungiyar. Meye dalilin da ya sa suka bari?
Me kake nufi da rikicin cikin gida?
Wato in ka duba yanzu misali kamar ƙasar Najeriya, menene matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar? Ta'addanci na 'yan Boko Haram, garkuwa da mutane da sauransu. Su waye ke yi? Galibi 'yan Najeriya ne. Me yasa haka? Abin da za a tambaya. So ka gani yanzu kana zaton idan misali ba ku kashe wutar da ke gidanku ba, ina za ku je ku kashe ta wani gida? Misali ka gani ko kwanan nan a jihar Kebbi ga abin da ya faru, kwanakin baya ga abin da ya faru a jihar Benue, jihar Plateau ga abin da ya faru, matafiya ga abin da ya same su. Me ya kawo waɗannan? Me maganin su? Kana zaton idan ba mu zauna mun gaya ma kanmu gaskiya ba aka yi maganin, ina za mu sami ƙarfin da za mu yi maganar wasu ƙasashe ma, ko na makwabta ne ko kuma wasu ƙasashe daban kamar da ba? Da ko da Najeriya ta yi tasiri wajen ba da gudunmuwa wajen zaman lafiya, ana ba da sojoji, bambancewa akwai wata shekara kusan muna da bataliyoyi kusan 10 a waje. To amma ai sai ka lura cewa Najeriya tana zaune cikin kwanciyar hankali da lumana. To yanzu matsalar shi ne amma yi yadda za a zauna cikin kwanciyar hankali da lumana a 'yan ƙasa ya su ya su. Kuma ka san wani bako ba zai zo ya gyara ma gidanka ba, kai za ka gyara.
To akwai masu danganta waɗannan matsaloli da rashin shugabanci na gari.
Eh to ai magana dama da ake kenan, shi yasa na ce ma magana cikin gida. Wato abin nufi shi ne me ke kawo waɗannan abubuwa. Duk sanda ka ga matsalar tsaro, matsala ce ko ta ainihin rashin shugabanci. Ba don kuma ba, duk galibin waɗannan hatta Boko Haram da wane ne, ai wani gurbi ne suke cikewa inda gwamnati ba ta.
Kana ganin wannan sabuwar runduna mai zaman kanta da ake buƙata na iya magance waɗannan matsaloli na tsaro?
Eh, za su iya idan har ya kasance matsalolin an sha kansu a fuskar ta cikin gida, saboda duk galibin ƙasashen dukkansu ai suna da matsalolinsu na cikin gida. To ka san ba yadda za a wai gida ba ƙoshi ba sannan a ba dawa.
Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, mun gode sosai da wannan dama.
Na gode, editor.